أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi, mutanen wannan masallaci na Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Zone 5 Abuja, inda ɗan uwanmu mai himma Saidi Imam Mustapha a dinga yin salatin manzon Allah. Wanda wannan majalisi dama nasa ne na karatun hadisi, yakan sharrafa mu idan mun zo, mu ma kuma na tasharraf jiddan. Duk wanda ya soka da annabi, wallahi ya gama ma komai. Wanda ya ga sha'anin annabi ya shafe ka, ya gama ma shaidar komai. In an je lahira, Allah shi ne san komai, amma wa yawma yaqumul ashhad yawma la yanfa'u zalimina ma'azratuhum, kaga nan shaidu za su bayar. A wannan karatu na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallama na Alqadi Iyad, kamar da shi Imam ya faɗa cewa an kwana a baya a alfasu sani, a cikin littafin shi za a tashi. Malamin yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alfasu thani, adatu sahabati fi ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam wa tawqiri wa ijlali. Al'adan sahabbai wajen girman manzon Allah, saboda bin umarnin Allah: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. To al'adansu wajen girmama annabi, girmama shi da jin nauyinsa da ɗaukaka abin da ya shafi shi na daraja, alaihi salatu wassalam. Wannan abu ne sa wannan fasali ya zo a daidai. Wato ana wani zamanin da waɗansu suna ganin ba za su bayyana soyayya ba 'ya'yan gidan annabi ba har sai sun rage darajar sahabbai, saboda su nuna su suna kishin 'ya'yan manzon Allah. Waɗansu kuma suna ganin ba za su nuna wala'insu ga sahabbai da darajarsu ba sai watakila sun rage wani abu na darajar 'ya'yan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda Allah ya azurta shi ya zama ya samu nasqikum mimma fi buduni min bani farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibi, cewa ya samu nono tacecce wanda bai kalan jini ba, bai haɗa da bai warin bayan gida na cikin tumbi ba, ya zama nono tacecce ya sha, shine wanda Allah ya zurta shi da ganin girma annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yan gidansa da sahabbansa gaba ɗaya ala haddin sawa, ba tare da ya raina wani ɓangare ba. To shi yasa fasalin ya dace da halin da ake ciki a yanzu. Wala'i ga ahlul baiti bai nufin tanqis na makamin sahabbai. Girman sahabbai bai nuna tawaya shi ma a ɗaya ɓangaren na wala'i ga 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'adansu za a sani cewa abin nan haka aka gado shi kabiran an kabiran har ya iso mu. In ka ga mutum ka faɗi annabi yana shauƙi kamar zai suma, ko yana jin jikinsa ya tsaya cak, to ba ƙarya ba ne, a mamaye sha. Shi jikan sahabban nan ne, ba dole uwarsa kakansa alhaji wani har zuwa sahabi ba, su suka haife shi, ɗansu ne na ruhi, da ba renansu ba ne wallahi ba zai ji ba. Wannan abubuwan da za mu karanta, wallahi wallahi da yawa musulmi yana samun su irin wannan halatin ɗari'a a lokacin da aka ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba tare da sun san haka sabon suke ba. Ana gane wannan? Ba tare da sun san cewa haka kakannin mu sahabbai da tabi'ai suke yi ba. Don me? Saboda in dai ka haifi ɗa ne, dole ka ji annabi a annabi ne, ba za ka ji suna zo ne ba. Za mu karanta insha Allah. Al-imam al-qadi ya ce: حدثنا القاضي أبو علي الصدفي وأبو بحر الأسدي بسماعي عليهما في آخرين قالوا.
حدثنا أحمد بن عمر، حدثنا أحمد بن الحسن، حدثنا محمد بن عيسى، حدثنا إبراهيم بن سفيان، حدثنا مسلم، مسلم ده سيد مسلم، معناه ابن الحجاج كان القشيري. حدثنا محمد بن المثنى، duk da na ya kashi musannan ba alif da lam, amma a cikin littattafan, a cikin Sahih Muslim, kuma a sharhin da Nawawi yayi da shi ma alƙadin da kansa yayi, Muhammad ibn Musanna haka za a gan shi da alif da lam kullum yake zuwa. Wa Abu Ma'in Ar-Raqashi wa Ishaq ibn Mansur qalu haddathana Dhahhak ibn Makhlad, haddathana Haywa ibn Shuraih, haddathani Yazid ibn Abi Habib an ibn Shumasa al-Mahri qala حضرنا عمرو بن العاص فذكر حديثا طويلا في عن عمرو قال: وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أجل في عيني منه، وما كنت أطيق أن أملأ عيني منه إجلالا، ولو سئلت أن أصفه ما أطقت لأني لم أكن أملأ عيني منه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Wannan alƙadi ya ce ya karɓo wannan hadisin daga alƙadi Abu Ali Sadafi da Abu Baharin Al-Asadi bisima'i alaihim. Waɗannan karɓan da ya wurinsu ba su ke biyawa ba, ɗalibansu ke bita, ke biya hadisin a kansu. In ka ji ya ce haddasana Malikun ƙira'atan alaihi, ma'ana mai karanta hadisin fa shi ke biya wa Malik. Ya ji hadisin riwayan Maliku ne, sai yau ya ga Malik. Ana gane magana? Da ya rawaita ta wajen wani zuwa Malik. Misali nake badawa, a Muwaɗɗa zaka ga wannan misali. Idan yau ya zo ya ga Malik, sai yana son ya yi ardin hadisin a kansa, ya biya masa shi, ya ji haka yake, haka aka rawaito wurinsa. To shi yanzu karɓan hadisin wurin Malik ƙira'atan ala Malik, ba Malik ke biyawa ba. To akwai kuma bisma'i alaihi ko alaihi ma, ana biya musu hadisin nasu ne, amma ɗaliban sun zo suna bita suna biyawa, shi kuma na zaune a wurin yana ji. To shine zai zama bisma'i. Shi yasa ya ce ƙalu a ƙarshe fiya kai ƙalu, ai masu biyawan a kansu. Ana ji? Suka ce haddathana Ahmad Ibn Umar, haddathana Ahmad ibn al-Hasan, haddathana Muhammad ibn Isa, haddathana Ibrahim, haddathana hazwa Muslim mai aljami'u sahih, Sahih Muslim kenan. Shi kuwa karɓa daga Muhammad ibn Musanna da Abu Ma'an ar-Raqashi da Ishaq ibn Mansur, dukkan su sun karɓa, suka ce sun karɓa wajen Dahhak ibn Makhladi, shi kuma ya karɓa wajen Haiwa ibn Shuraih, shi kuma ya karɓa wajen Yazidu. Shi Haiwa ibn Shuraih yana cikin daƙaƙewa na Musulmi. In yace haddasa ni a wata gaba, to shi rawin shi kaɗai ya karɓa wajen malaminsa, ba suna da yawa. An yace haddasa na, to suna da yawa ne suka karɓa wajen malami. Ana gane bambancin haddasa ni da haddasa na? Yawwa. Da haka nan wurin kaga shi Haiwatu ibn Shuraih sai yace haddasa ni, saboda Yazid ibn Abi Habibi shi kaɗai ya ba wa hadisi a lokacin da ya bar shi. An ibn Shumasata al-Mahari, ana ji ko? A shi kuwa taɓa wajen Amr ibn al-As, sahabin nan wanda ya musulunta hijira tana shekara 7, cikin bayan an yi Hudaybiya an yi sulhu. Amru yana Habasha ne wajen kasuwanci tare da ‘'yan uwansa Qurayshawa wanda ba musulmai ba. Da ya je ga Najashi, Allah kuma sa shekara Allah zai karɓi ran Najashi. Aikin da Najashi wa Allah na ƙarshe shine shi ya musuluntar da sahabi, shi ko ba sahabi ba. Shi ya wa sahabi wa'azi ya musulunta ya zama sahabi, shi kuma da su bai gama Allah. Ana gane wannan? Shi ya wa Amru wa'azi ya gamsar da shi Annabi Muhammadu annabi. Amru ne ko ba Quraishi, shi kuma sarki ne a Habasha, baƙar fata. Amru ne ba Quraishi, Amru ibn As ibn Wa'il as-Sahmi, haka ne? Yace masa da ya zo kasuwanci zai fita, yace masa haba Amru, hab ila mata ya Amru, ila mata Amru, sai yaushe?
Sai yaushe zaka musulunta? Wallahi inna rajula lanabiyyu, wallahi mutumin nan annabi. To Amru saboda yana da ya shahara da wayo da hikima, da musulunci ya zauna a zuciyarsa bai gwada wa abokan jama'arsa, sai ya ce shi bai gama abin da yake a Habasha ba, su tafi gida, su je sai ya dawo. Da suka tafi sai ya canja hanya, maimakon ya dawo Makka sai ya wuce Madina. Yana Madina, yana hanyar shiga, sai ga shiga Khalid ibn Walidi da Usman ibn Abi Talha. Yace ina za ku? Suka ce masa ina za ka Abu? Da ya ce kuma ina za ku? Ina za ka? Suka ce kuma ina za ku? Sai Khalid ya ce masa haba, ila mata ya Amr, har yaushe? Wallahi inna rajula la nabiy, mutumin nan annabi ne, mu je mu karɓa. Sai ce wallahi ni ma abin da ya kawo ni. Da suka ƙara zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sauran suka yi mubaya, aka zo kan Amru. Sai da Annabi ya miƙo hannu wajen mubaya, sai Amru ya mai da hannu. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ma laka ya Amru, Amru lafiya? Ya ce ya sula uridu an ashtari, ina so na yi maka mubaya amma da sharaɗi. Ya ce menene sharaɗi? Ya ce an yukfara zunubi, a yafe mun dukkan zunubaina. Sai ya ce amma alimta annal islam yajubbu ma qablahu, wa annal hijrata tajubbu ma qablaha, wa anna tawbata tajubbu ma qablaha. Baka san musulunci yakan yanke duk zunubin da aka yi a baya zubar ba, tuba ta kan yanke zunubi ta zubar ba, hijira ta kan yanke zunubi ta zubar ba? Yace duk da haka ya rasu. Yace to shikenan, an karɓa, an karɓa, an karɓi sharaɗin. Sai ya miƙa hannu ya musulunta. Wannan hadisi da alƙali ya kawo, asalinsa yana cikin Sahih Muslim cikakke a Kitabul Iman, wanda riwayar Abdullahi ɗansa. Wannan hadisin ya faru da Amr ne ran da zai bar duniya. Wayannan da suke cewa hadarna Amr ibn As ya zo rasuwa ne, sun kewaye shi Allah ran da Allah zai karɓi ransa, sai yake mai da bayani. Dan ya ce ina ta ƙoƙari in kwantar mar da hankali, na ga yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Na ce baba kukan me kake? Yace gani na zo rasuwa. Yace sai ina ta tuna masa da albishiran da annabi ya masa. Ba kai ne kace mu annabi ya naɗa ka komandan yaƙi na zatu salasil ba, a ciki har da Abubakar da Umaru kai komanda ne a kansu? Ba kai ne annabi ya ma albishir kaza ba? Yace duk da haka na tsorata. Yace me yasa? Yace abubuwa guda uku da suka gabace su suke razana ni. Yace na farko, kan ya musulunta in ji shi ba abin da ya ƙi a'udhu billahi kamar manzon Allah. Yace bai ƙi a ce lokacin ya samu gashi ga annabi ba kowa ya yi ta'adda kan rayuwar ma'aiki. Yace da ya mutu a lokacin ya tabbatar shi dan wuta ne, ba ma maganan wai ya tsaya yana jira, ya san makomansa. Yace amma da yake Allah na son sa da rahama sai ya musulunta. Yace wallahi tun ran da na ce masa ina da sharaɗi, na faɗi sharaɗi na ya karɓa, na miƙa hannu ya mu baya, ban ƙara ɗaga ido na gan shi ba. Wannan shine sai alƙali ya ciro wannan jumla. Daga ran nan ba abin da nake so a duniya kamar sa. Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillah, ana ganin wurin ko, sallallahu alaihi wasallam, wala ajalla fi aini minhu. Ba wanda nake so a ido a zuciya na kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da nake gani da girma a idanuna. Wa ma kuntu utiqu an amla aini minhu ijlalan, ba na iya cika idanuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girma, ban ƙara daga ido na cika idanun shi saboda girmamawa. Walau su'iltu, wannan fa zai rasu yake faɗi ba, walau su'iltu an asifa, da za a tambaye in sifanta manzon Allah, wallahi ma abaq, da ba zan iya ba. Limaza? Kuma an tambaya, ce li'anni lam akun amlau aini minhu, saboda ba na iya cika idona da zatin manzon Allah. Shi kuma sifanta na bukatan gani ko ba na iya ba. To a wannan sai ɗan yake ce masa kan muje na gaba, hadisin Tirmidhi da ke bi shi wannan na Musulmin da ya kai ga na, sai ɗan yake ce masa baba, Sai yake ce masa, to da na mutu lokacin, ƙarin hadisi, na ce muku asalin hadisi yana cikin Sahih Muslim, cikakken hadisi. Yace da na mutu a lokacin na tabbata ni da aljanna, amma sai ban mutu ba, na yi tsawon kwana, annabi ya rasu, muka buɗe ƙasashen musulunci, muka kai musulunci ko ina. Daga baya harkar siyasa ta shigo rayuwata, muka yi gwagwarmaya na siyasa. To tsoro na wannan abin da ya faru da mu na siyasa, in na je ya zan ce da Allah? Ya ce ne ta ba shi haƙuri, ina rarrashin sa, yana ta kuka, sai istighfari yake, astaghfirullah, astaghfirullah, har Allah ya karɓi ransa. A Masar ya rasu. Abdullahi ɗansa ya bi wasiyarsa, ya masa jana'iza. Har yanzu kabarinsa na nan. Akwai masallacin Juma'a Jami'u Amrin har yanzu. A yanzu maganar da nake yi da ku, duk masallatai mu hadda wannan masallaci. Kafin a samu wato irin abin da zai nuna alƙibla, ya sunan shi? Compass. To masallacin da suka gina mana a Misra su Amru, ana ji da kyau, shi masallatai mu ke duba gabarshin da su suka kalla. Ana gane wannan? Wataƙila kwanan baya kun ji shekarun baya waɗansu kwamiti su suna cewa akwai matsala kan wasu masallatai da yawa ba su kalli Kaba ba ko? Ana ganewa? Malaman mu suka gaya musu, ai daman ba dole ya masallaci ya kalli Kaba ba. Abin da ake so ya kalli garin Makka. Kai ko kana garin Makka ba sai ka kalli Kaba, abin da ake so ka kalli masallaci. Na cikin masallaci ne wajibin sai ya kalli Ka'aba. Na waje da garin Makka kuma ya kalli garin Makka ya isar masa. Ana gane wannan? Shi yasa Alqur'ani ya ce fa walli wajhaka shatara al-masjid al-haram. To a taƙaice Amru yana da manaƙib da dama. Duk wanda ya dubi gabar yayi sallah a wannan yankin, Amru na bin sa bashi. Saboda ba ƙaramin ƙoƙari ya gamsar da Sayyidina Umaru ma a je a yaƙi Misra. Da Umaru kiye ya ce akan ne sahabbai na da tsada, ba za ba a ƙara sahabi ba, annabi ya rasu. Ba a yin sahabi sai wanda ya ga manzon Allah. Da haka ni yanzu sahabi ɗaya ya rasu tsada ne a wurina, akwai ragowar ilimin da bai isa ba wataƙila. In ɗebe su a je a su yi ta shahada, ba su isar da ilmomin da suka rawaita wajen manzon Allah ba, gara in yaƙi ya zama dole sai mu. Ya ce ranka ya daɗe, buɗe Misra wallahi zai kai mu ga shigar da musulunci Afirka. Sannan Umaru ya yadda aka shirya sojoji, aka je aka buɗe Misra, aka ci har Libya, har nan Chadi, Borno. Lokacin da suka ci Misra nan sun iso nan bakin gaba da Chadi. Lokacin sunanta Kanem Borno, daular Borno. Ana ganewa? A lokacin duk Chadin nan tana cikin masarautar Kanem. That is, tun ma kafin shi Alkanemi ya zo, tun tana Saifawa misali, ana ganewa, tun tana daular da bata ma musulunta ba, tun da a lokacin musulunci da zo, Saifuddin Ibn Ziyazan wanda ya zo daga Yaman ya kafa daular Saifawa shekara 1000 kafin Alkanemi ya zo ya karɓa, shi ma lokacin bai zo ba. Ana gane wannan da kyau? Amma sun zo nan bakin boda. To sai ya zama Allah ya karɓi ransa a wannan yanayi, ɗansa kuma ya gaje shi. To kar mu wuce ya zama tarihi ya janye mu daga abin da muke ciki. Maudu'in babin shine yadda sahabbai suke da al'ada na girmamawa da kambaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi mai bi masa shine na hadisi Imam Tirmidhi, ya ce wa rawat Tirmidhi an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju ala ashabi min al-muhajirin wal ansar. Ana ji? Wa hum julusun fihim Abubakar wa Umar, fala yarfa'u ahadun minhum ilayhi basarahu illa Abubakar wa Umar, fa innahuma kana yanzurani ilayhi wa yanzuru ilayhima wa yatabassamani ilayhi wa yatabassamu lahuma. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito daga Sayyidina Anas bin Malik, ba Tirmidhi kadai ya rawaito ba. Abu Abdullahi al-Hakim an-Nisaburi mai Mustadrak shi ma ya da shi. Imam Ahmad ma ya rawaito shi. To cewa Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance in ya fito, saboda yadda sahabbai ke girmama shi. A gaba zai gaya mana haƙƙin Annabi yana da rai daidai da haƙƙinsa in ya rasu. A yau Inda za mu faɗi annabi a nan, to wajibi kowa ya ji wannan ijlali da ta'azimi da tauƙiri ma manzon Allah kaman ga mu gashi. Wajibin al'umma. Wannan salaf sun ittifaki kai, ba ja, ba abin da ke ragan annabi don barin duniya babu a haƙƙinsa. Sai na Umaru ya taɓa cewa zai zane wasu baƙi guda biyu sun ɗaga murya a nan rauda, ya ce a kira su, ya sa a zazzane su. Aka ce baƙi ne, ce kun ji sa ku baƙi kuma ƙauyawa, ba don haka ba la auja'tu kuma darban a tarfa'ani aswata kuma ala rasulillah, ku ɗaga muryoyin ku kan manzon Allah yana kwance, kuma lokacin annabi baya duniya, Umaru ne khalifa. Da haka dole mu yi ta'addubi da irin wannan halaye, mu yi koyi, mu bi, mu daina jin wai ai yanzu annabi bai nan. A'a, a inda ake faɗa sa nutsuwa za mu yi, mu yi shiru kamar yadda suke yi. Wa hum julusun, suna zaune, fihim Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar suna cikin su. Fala yafau ahadun minhum ilayhi basarahu. Ɗaga ido fa jama'a, ku duba da mun ɗaga ido, ɗaga ido su dubi inda annabi yake ba sa ido. Wannan shi ne irin tarbiyyar da aka musu. Tarbiyya ko Qur'ani ne musu wannan tarbiyya. Can ba a Hujurat ya ce kasu ɗaga murya ba, sai suka haɗa hadda idan la tarfa'u aswatakum ko to kamar la tarfa'u absarakum ila rasulillah. Dan Allah jama'a ku, ni ina so yadda suke talakin wahayi, suke ladabtuwa da alqur'ani, suke ji qur'ani kamar gashin jikinsu duka karɓan wahayi yake kai tsaye. Jama'a ku ji mun wannan fa, dan Allah ku karanta nassin ku ji. La tarfa'u aswatakum aka ce, wallahi ba sauti ba, idanu an daina daga su, su daga ido su kalle shi ma sai dai a sunkuya. Amma saboda annabi na buƙatar dole a yi magana da wani, a ga wani, haka ne ba mai iya daga ido ya dube shi a wurin sai Abubakar da Umar. Fa innahuma, wannan guda biyu sun kasance yanzurani ilaihi wa yanzuru ilaihi ma, yana daga ido ya kalle su ma su kalle shi, wa yatabassama ilaihi, suna iya masa murmushi shi ma ya musu. Ragowar sai dai kowa ya kar da kai. Warawa Usama ibn Sharikin, ana jigo Usama dan Sharik ya rawaito radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, wato As-Salabi al-Amiri kenan, cewa kala sahabi ne yace ataitu nabiy sallallahu alaihi wasallam, nazo annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hawlahu ka annama ala ru'usihim tayyir. Yace wallahi da na shigo sahabbansa na zaune a gefe, yadda ka san tsuntsaye ke kan raunansu, kai kan kawunansu, ko ana jin tsoro ya motsa tsuntsun ya tashi. Dan Allah gawa ko mutuwan ƙarya ta yi fa tsuntsu bai sauka kanta. Ka gwada su ma ka gani, tsuntsu bai sauka kanka. Ana ma gane mutum bai da rai an ga tsuntsu ya sauka kanka. Haka ne? Ai daga an ga angulaye ko sun sauka mutum, ai an san bai da rai ka a ƙaraso ma ko, saboda tsaban kula irin na tsuntsu. Amma tsuntsu ya gamsu waɗanda suke gefen annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yadda ka san tsuntsu ne akan saboda tsaban kangarewa da nutsuwa. Wani lokaci shi yasa annabi yake da irin wannan mizaji din. Wani lokaci har raha yana musu in ya ga abin jalalar ta yawa. Ana ji in Sa'adu ya shigo sai ya murmushi ya ce haza khali faliruni Ibrahim khanahu, jama'a ga fa kawuna ya shigo ba, wani ma ya nuna mun nasa kawun mu gani, sai a ɗan yi murmushi saboda ya ga jalalar ta musu yawa sallallahu alaihi wasallam. Ko ya dubi wani mai kiba ya shigo ce inna hamiluka ala waladin naqa, karka damu za mu ɗaura ka kan ɗan raƙuma. Mutum ne shirge ke sosai, ga tsawo ga kiba. Ya ba ya zo Allah ka dube ni ba, yaushe na ba kuma zai iya ɗauka na, dube ni yadda nake. Ya ce kai ka ɗauka shirgegen amale da ba raƙuma ta haife shi ba. Kuma da mai hikima kenan, sai a ɗan sauko saboda dalala sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sifati idza takallama atarqa julasa'uhu ka annama ala rusi mutayyir. In yayi magana kowa haka yake kar, ba zai, wato kowa haka zai kam ya sunkuyar da kai, ba zai motsa ba, zai komai ba, yadda kasan tsuntsaye ne akan kansu. Wa qala Urwa ibn Mas'ud, Urwa dan Mas'ud al-Thaqafi kenan, kana manta wannan Urwa din ba Quraishi ba ne, Dan Banu Saqif, dan Ɗaifa kenan ko? Amma shi arnan Makka suka zaɓa a ranar Hudaybiya ya je a matsayin safir na kafiran Makka wajen mu'ahada na Hudaybiya. Ba ya je mu'ahadar ba ne, a'a, gwanin zance ne. Ana gana in an ko yanzu tsakanin daula da daula in za a yi negotiation, za ka nemi wani expert ne, wani expert negotiator wanda in ya je engaging mutum zai yi winning engagement ɗin ko in favor of ƙasarsa. Haka ne, har haya ana ɗaukowa, kowa ya sani, duk wanda suka kanti international relations sun san wannan. To a wancan lokacin juma shi ba baƙurai shi ba ne, amma akwai buƙatar wanda yake expert, wanda yake magananne, yana da harshen zance. Abinda ake so, psychological warfare zai je conduct masahabbai, ya firgita su, su gane ƙarfin arnan Makka ba wasa bane, don su tarwatse su ga annabi su ba su iya bin su aje wannan karon ba, karon ba zai kyau ba. Aikin sa kenan. Wallahi Urwatun Mas'ud al-Thaqafi da yazo, annabi na zaune a gabansa. Da ya zauna gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "Ya Muhammad, innaha quraishun qallabisa juludan numuri muta'ahidina ala annaka la tadkhulaha alaykum wata." Kaga wannan wato hatta da tashbihi da waye yake amfani da ya firgita sahabban, yace wallahi quraishawa ne sun riga sun yi rantsuwa, sun sa fatun damisa, sun yi rantsuwa ba za ka shiga garin Makkan nan bar da ƙarfin cin tuwo ba, a daidai wani zancen ba haka. Manzo Allah bai ce masa komai. Wannan magana ai dan ya iya ne aka ce zai yi ko jawabi, abin da zai gani ne ba abin da za a faɗa ba. Ya zauna yana zaune lokacin alwala ya yi, ƴan uwa, na tabbata duk musu su ce ina ma muna da annabi zai alwala. Wallahi ana kewaye mutum 400,000, don Allah ka duba, ko kuwa ko mutum 400 ne, mutum 400,000 annabi zai alwala a Hudaybiya. Kaga ka cire mutum ɗaya mai zuba ruwan alwala, ko kuwa suke yi kar ɗigo ɗaya na ruwan ya taɓa ƙasa. Kowa ko kuwa yake ya tafe ruwan ya shafa a jiki, ya goga, in kaki wani abu ya goga ya shafa, ya ga an gama alwalan ɗigo bai taɓa ƙasa. Wannan ba an yi dan ya gani bane, shi ya san in so 10 annabi zai alwala, to za a ko ayi kokuwa so 10 akan digon kare taɓa ƙasa akan idonsa, tunda yana wuri kuma ba turowa ya ce yana zuwa ba, zuwa kawai alwala ce ta kama a gaban sa. Da ya koma, annabi ya ce ga saƙon da zai ga mutane Maka ba, shi ya zaɓi saƙon da zai faɗi. Ya ce, "Jama'a, wallahi na ziyarci Kisra a fadarsa, sarkin Farisa, na ziyarci Kaisar a fadarsa Rom, na ziyarci Najashi a fadarsa Habasha. Ban taɓa ganin basaraken da mutanensa ke so sa irin Muhammadu sallallahu. Nan kun zare ta kubba da niyan kuna neman jininsa, can inda na fito wallahi ko ruwan alwalansa ba za ku samu da takobin nan." Domin su a wurin jama'ansa ruwan alwalansa ma ya yi tsada ya taɓa ƙasa, barantana jini. Ku sake shawara, ba wannan ba. Su ba suna fansan jininsa ba ne, suna fansar ruwan alwalansa ne. A riwayar Bukhari a Kitabul Wudu, kadu yattatiluna ala wadu'ihi, kamar su kar juna. Jama'a, ba kan jini ba, kan ruwan alwala. Ruwan nan ɗazu ruwa ne, ba su yi koko a kan shi ba, dan bai taɓa jikin annabi ba. Amma da ya taɓa jikin annabi ba, to sai dai su kar juna kan ruwan. Kaga ai ba tuntuni ke jikin annabi ba, ɗazu na ga ɗebo shi a rijiya ko a famfo ko ma ina. Amma yanzu ya taɓa jikin annabi sai ya canja kama, sai ya zama ya isa a yi mutuwa domin shi. Abba jama'a, ban zo kan gashin kai ba fa, ruwa wannan kan idonsu aka yi. To shine wannan. To mu je magana. Urwatu ibn yace mene hina wajjahat Quraish, lokacin da Quraisha suka aika shi amal qadiyya. Nan amal qadiyya wato shekarar da aka yi Hudaybiya ne. Ba akwai wasu malaman sharhi da suka ɗauka umratul qada ne shekara ta 7, ba ita bace, shekara ta 6 ne da aka yi Hudaybiya, shekarar da Suratul Fath ta sauka. Ana ganewa? So a daidai wurin ne da ya zai wannan magana yana kallo, ana ganewa?
Wara'a ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da suka ce malami ya ce qadiya, saboda a littafi in ba ku manta ba, wasiƙar da aka rubuta da Suhailu ibn Amr al-Amiri, safirin mutanen Makka wajen rubuta Hudaybiya ko, shine ya ce haza ma qada, haza ma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Quraishan, waye aka karasa rubutu. To shi zaki ta amal qadiya. Wara'a min ta'zimi ashabi, ana bin karatun ko? Wara'a, ana ji, min ta'zimi ashabi, shi wannan Urwa dan Mas'ud al-Thaqafi ya ga girmamawan sahabbai lahu ga manzon Allah, ma ra'a, abin da ya gani, wa annahu ya ga la yatawaddau, annabi bai taba alwala ba illa tadaru wadu'ahu, sai sun yi rige-rige wajen kokuwan tare ruwan alwalan. In an ce wadu da fatahan wau, ruwan alwala. In an ce wudu da rufu'an wau, alwala. Kamar yadda in an ce wuqud da rufu'an wau, kuna. In an ce waqud, makamashi. Wata kunnara lati wa qudu hannasu, makamashinta annasu wal hijara. Wuqud kuma kunan ne wuqud ai. Ana ganewa? Wudu alwala, wadu ruwan alwala, wuqud kunan, waqud makamashi. Ibtadaru wadu'ahu wa kadu yaktatiluna, kaga lafazin Bukhari ya zo ko? Wa kadu yaktatiluna alai, kamar su karjuna. Haba jama'a, Allah ka nuna mana manzo Allah. Wallahi wannan abu akwai daɗi. Wala yabsuqu busaqan, annabi bai taba tofar da miyau ba. Wala yatanakhamu nukhamatan, bai taba yin kaki ba, illa talaqawha, sai sun tafe bi akuffin, da tafin hannunsu, fadalaku biha wujuhan, su goggoga a fiskunansu da sadam da jikunansu. Wala tasqutu minhu sha'aratun, da ɗai gashi bai taɓa faɗowa ba daga jikinsa in ana mar aski, illa da ruwa, shi ma sai sun yi rige-rige wajen tafewa. Wa iza amarahum, in ya umurce su kuma bi amrin, da kowane umarni, ibtadaru amrahum, maza maza gaggawa suke su aiwatar da umarninsu. Wa iza takallama, in yayi magana, khafadu, kasa kasa, aswatam, sai su yi kasa kasa da muryarsu, inda hu, a wurinsu. Tun da ya ce musu la tarfa'u aswatakum, duk malaman tafsiri wajen fassara ayan sai sun gaya maka Sayyidina Umar ibn Khattab tun daga rannan annabi sai ya ce, Umaru, ba na ji, me kake cewa ne? Ba na ji, ka daga murya. Annabi ya ce ya daga, amma Allah ya ce kada ya daga. Annabi ya ce ba na ji, ka daga mashi ba tun Allah ce la tarfa'u, sai ci gaba, eh, na dole makaranta ce. Allah ya ji kan alƙali ya na ga Imam Mustafa, nace alƙali shi ya gina mana asibiti na masoya manzo Allah. Yau asibitin nan ta kusa shekara 1000. Ana ganewa ko ma fiye da 1000 ko? Wani ƙarni ne? Ai an kai an kusa shekara 1000 ko? Ƙarai kuwa, ƙarni ana magana yanzu yau muna ƙarni na 16, shi kuma ƙarni na biyar, ƙarni na shida ne ya bar duniya ko? To wannan asibiti na masoya manzon Allah, har ma nake ce masa da wuya yanzu a nan ƙasar Hausa, da wuya ka je gari baka saba akwai malam Ashafa ba. Jama'a su ɗauka Ashafa ma sunan mutum ne. Na tambayi wani abokina da muka zo tare, wani wanda muka makarantar boko tare, nace da Allah a garin ku akwai malam Ashafa? Ce ƙwarai akwai. Nace to Ashafa ba sunan mutum ba ne, sunan littafi. Saboda me? Allah ya karɓi aikin. Sai ya zama da wuya ka je garin musulmi a ƙasa ka ji akwai malam Ashafa ba. Ba fa mai Ashafa ba, malam Ashafa. Haka ne? Jama'a har ra'a suke wai malam Ashafa. Kuma ma Ashafa sunan littafi ne ba. Sunan littafi ma Ashifa, ba Ashafa ba. Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato ma waraka ana ganewa ta hanyar sanin haƙoƙin shugaba halitta. Allah ka saka wa alƙali da alkai. To banda ku a ce malam mai Ashafa kam, wanda har a manyan birane ma gidaje da yawa malam mai Ashafa, malam mai Ashafa, malam mai Ashafa, malam dole zaka gani. Dalili saboda Allah ya karɓi aikin. Wallahi Allah ya karɓi. Haka nan gidansa mai Jalalaini, Jalalaini ba Tsakanin Jalalai da littafin tafsiri na farko a duniya da aka yi daga Bakar zuwa Nasi, tun daga Bakar zuwa Nasi na farko, shekara sama da 500. Ana maganar shekara 600 tsakanin wallafa Jalalai, ana ji, ma'ana littafin farko na tafsiri sai da ya shekara 500 sannan mai Jalalai ne nasa. Amma yanzu da an ce a kai ni gidan malam mai Jalalai ne, ba za ka yi. A kowane gari akwai gidan mai Jalalai ne. A mai Ashafa ne shigo ko mai Jalalaini ne? A tare suka shigo da mai Ashafa da mai Jalalaini ne. Don me? Allah ya karɓi aiki. Bayan mutumin da ya tafsirin farko cikakke daga Bakar zuwa Nasi shine al-Imam Muhammad Ibn Jarir al-Tabari, ya rasu ya ta shekara 310. Kaga Jalaluddin Suyudi ko da shi da al-Mahalli, to Suyudin ya rasu ne ya ta shekara nawa? 911, 911. Alhamdulillah. Ɗan uwa, mu je, ana ji ko? Wa ma yuhidduna ilayhi nazara ta'ziman law, ba sa ƙurawa annabi gani saboda girmamawa. Falamma raja ila Quraishin, da shi Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi ya dawo Quraishawa, kala, sai ya ce musu: ya ma shara Quraishin, magana da muka yi ɗazu ko, inni jitu Kisra, na je wa Kisra fi mulki, a mulkinsa, wa Kaisara. Kisra shine sarkin Farisa. Da Kisra da Kaisar suna nan kamar yadda America yau take da China a duniyar wancan lokaci. Guda biyun nan ba wanda ya kai su ƙarfi. A 90s an san America ne da Rasha ko wajen ƙarfi. Ana abu na kira bipolar world system. Duniya wacce ta aka kasa ta gida biyu, ko dai ka bi sharqiyya ko ka bi garbiya. Haka ne, ina jin shi yasa da kuma ne tashi faura din sai ce la sharqiyatin wala garbiya, wai la sharqiyatin ba ruwansa da neither eastern no western, wato shi ba zai bi turawan gabar ba, Rasha kenan, ba kuma zai bi na yamma Amerika da kawayenta ba. That was 1979 ko? To a lokacin ba ka da iko ba, sun yi sama da shekara 700 suna yaƙan juna, ba wanda ya ci ɗan uwansa tsakanin Farisa da Rome, shekara 700 suna yaƙi, ba wai zaman lafiya ba. Iyaka idan gulbatin Rumu fi annal ardi, to gobe ko in ba da galabi sai yaglibu. Haka kullum ake. In Rum an ci Rum yau, gobe ta rama, har annabi ya bayyana. Annabi ko bai bayyana a daula ɗaya daga cikin biyun ba. Ka'ida kuma ƙarya ne wani ya bayyana a ba dauloli biyun nan bai zama babba. Annabi da ya tashi bayyana, ya bayyana a garin da ko sarki ba, ba hakimi, ba mai gari, ba mai littafi. In ka zo Makka, ina sarkin garin nan? Babu. To ya wani irin zama ke zama yan marina? A'a, eh, to gashi nan dai. Wani irin zama? Zama ne irin na wato wani loose arrangement ne na power sharing. Waɗannan suna da makullin Ka'aba, kaga symbol ne na power ko? Haka ne? Waɗannan suna da Zamzam. Misali, Banu Hashim na da Zamzam, Banu Abdullahi suna da me? Makullin Ka'aba. Wayancan Banu Firin ne ko suna da makullin Darun Nadwa. Haka aka rarraba, ma ba sarki. Amma a ƙasa da rubu'i na ƙarni ya ruguza dalolin duka biyu. Su fa shekara 700 sun kasa cin juna. Shi kuma yanzu ya ƙirƙiri nasa daular musulunci, amma ba a yi 13 ba, hijira ba ta kai shekara 30 ba, sai da aka ruguza Farisa. Rum ta ce wallahi za ta ci gaba da biyan jizya an yadin wa hum sagiruna. Sai ya zama duniyar ta zama unipolar world system. A lokacin annabi ya bai ta haka, kuma ya gina sojojin nan daga wanda ba su iya rubuta sunansu ba, ba su iya karantawa ba. Ummatun ne ummiyatun la taqra'u wa la ta'sib. Ke sa huwa allazi ba'atha fil ummiyina nan kullum sai ana ta fil ummiyina, dan ka ɗauka wasu highly trained military officers ne. A'a, ummiyina da alfahari kullum Allah yake gaya mana haka ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ana ganewa. Amma makaranta ya buɗe, ba su yi graduating ba sai da suka yi gaba ɗaya suka mai da duniya ɗaki ɗaya. Da haka ni Nake cewa concept na globalization ya faro daga musulunci, ya faro daga manzon Allah ne. Duniya ba taɓa sanin wani ya tsaya ya fuskance ta duka shi kaɗan shi ya kuma mai da ita ɗaki ɗaya ba sai shi. Kuma har ya bar duniya ba sarki ba ne. Annabi Sulaimanu sarki saboda ɗaukaka ba. Abubakar ma fi ƙarfin ka kira shi sarki, ba kuma shine annabin ba, shi khalifa ne. Umar ma ba a ce mar sarki, khalifa ne. Haka Usman, haka Aliyu, haka Imam Hassan. Sai ka je Muawiya sannan ka fara sarauta. Kai ka taɓa wani arrangement, wani tsari, wani power structure da zai fara annabta ne a sama ana ce sai khilafa, sannan sai sarauta ƙasa ƙasa. Kai, wannan wuri ya tsarkaka sosai. Jama'a mu je, ana ji ko? To ya ce na je wa Kisra fi mulki, sarkin Farisa kenan, wa Kaisar na shi ne cewa Caesar, Kaisar kenan, shine Caesar da turanci. Kaisar fi mulki, sarkin Rome kenan. Wa Najashi fi mulki, Najashi sarkin Habasha. Wa ni wallahi wallahi ma ra'aitu malikan, ban taɓa ganin wani sarki fi qaumin a cikin jama'arsa qattun da dai misla Muhammadin, kama annabi Muhammad, wa fi ashabi ashabansa. Wa fi riwayatin in ra'aitu malikan qattun yu'azzimu ashabu ma yu'azzimu Muhammadan ashabu. Ban taɓa gani, ai in ɗin nan da sunan mani, in tana zuwa da ma'anar ma, bi ma'ana ma ra'aitu malikan qattun shine in a nan. Ana ganewa? In hiya illa asma'un sammaytum, ai ma hiya illa asma'un sammaytum, ma ta korewa. Ma yu'azzimu Muhammadun ashabahu, Muhammad yu'azzimu, ma yu'azzimu Muhammadan ashabu. Wa qad ra'aytu qauman la yuslimunahu. Wallahi mutane da gari ba su taɓa yin mika shi ba. A sake wani shawara. Wa ana Anas, har yanzu daga Anas radiyallahu anhu qala, ya ce ra'aytu laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wal hallaqu yahliquhu, wanzami na mar aski. An yi malamai sun faɗi adadin wanda suka masa aski. Iya askin da annabi ya taɓa yi a rayuwarsa na gaba ɗaya sau huɗu ne kawai, sai dai sosai. Akwai umran Jurana, akwai nan Hudaybiya, akwai umratul qada, akwai na hajjin bankwana wanda da umra ba taɓa rawaito aski gaba ɗaya ba wayannan lokutan. Kuma kowanne da wanzaman ba an haddace sunan kowane wanzan saboda tsadan manzon Allah. Don Allah shekara 100 ma ka neman wani babba a duniya da aka tuna wanzamin da ya mana aski. Shekara 100, ko da waye, ko da ya mallaki duniya. Wanzaman ba fa ɗaya ba ne, akwai Abu Hindi. Ana ganewa? Ga sunan, kaga a umran Jurana Abu Hindi ya mana aski. Ana ganewa? Imam Muslim Ashari ya kawo Ma'mar ibn Abdullahi al wato akwai Khirash ibn Umayya ibn Rabi'a al-Kulaybi, ko dangin su ba a mantawa. Saboda sun taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce wa qafa bi ashabuhu wa ma yuriduna an taqa sharatu illa fi yadi rajulin. Sahabbansa na kewaye da shi ana mar aski. Yace wallahi ban so gashi ɗaya faɗi daga kansa ba sai in a tafin hannun ɗayansu. Wa min haza lamma azinat Quraish li Usmana fi tawafi. Yace wa min haza, ai daga wannan girmamawan ne yayin da Quraish ta yi wa Usmanu izini fi tawafi. Ka san Usmanu ba shine annabi ya tura ya je ya ga wa Qurayshawa ba yaki muka zo ba za mu umra ko an tuna Abu Daidiya. Sai suka ce to kai ba za mu hana ka ba, ga ɗakin kai dawafi. Da Allah wanda ya zo da niyya ga ɗaki kan ba sai dawafi ba. Sai ce wallahi ma kuntu liyaqufa hatta yatufa Rasulullah. Aba Usman yaki ma kuntu li af'ala, ba zan yi dawafin nan ba hatta ya tufa rabbi Rasulullah, har sai annabi yayi. Wa fi hadisi Talha, akwai hadisin Talha ibn Ubaidillah at-Taymi, shi kuma anna asaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam qalu sun ce li arabiyyin jahili, wani balarabe jahili, da ba haka suke tunda ayat suratul adabi ta ja kunnen su, tace me? Ya lazina amanu la tasalu an ashiya'a. Ai an san dalilin saukanta ko? Yana da cikin asbabun da malamai suke gaya mana cewa annabi ya ce musu inna Allaha kataba alaikumul hajja fahajju. Allah ya rubuta muku aiki haji, ku je ku yaji. Sai wani ya miƙe ce a fi kulli amin ya rasulullah, hajjin nan shi ma kaman azumi ne kowace shekara? Sai shi Ya zaga ta inna Allah kataba alaikumul Hajj fa hajju. Allah ya rubuta muku aikin hajji, ku je ku yi aikin hajji. Sai ce a fi kulli amin ya rasulullah, kowace shekara ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai shi a nan ku sai ce law qultu na'am la wajabat wa la mastata'tu, da'uni ma taraktukum, fa innama ahlaka man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, fa idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. Yace da na ce i, wallahi da ta wajaba. Kaga matsayin annabi wurin Allah. Yace i ba Allah ma zai ɗauki stand duka, eh, da ta wajaba. So sai an nutsu a gane a gaban Allah yake magana. Da ya ce i, wakilci yake, Allah ka ba su. Yace da ya wajaba, da kuma ba za ku iya ba, kuma wallahi Allah ba zai yafe ba ku ya ba zai daga muku ba. Da haka ku tsaya a inda na tsaya, duk inda na tsaya ku bar, inda kuka ji na shiru kuma ku tsaya. Abin da ya halaka wanda suka zo kafin ku kenan, yawan jayayyansu da kuma saɓanin su kan annabawansu, yawan tambayoyi. In na umurce ku da abu ku yi gwargwadon iko, in na ne ku hannu. Sai la tasalu take, kar ku ƙara tambaya na shayi tun da lakum tasu. Wasu malaman suka ce ran da ya fito ne ana tambayansa, ya rasulullah, ya ina ce saluni, kowa ma tambayar cikin fishi. Wannan ce waye ubana, ce babanka wani, wannan waye kaza, baba ya ce babanka na wuta, uzu billahi. Aka garan sa ya ɓaci, Umar ya ta bashi haƙuri. Sai wannan ya ce saboda kada a ƙara tambaya. To daga lokaci abin da ya zama ya kamata a tambaya ba sai ana tsoro. Daga sun gama kawai ya zo sai su bubbuɗa ba, a shigo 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 wuce. Ya shiga gaba dan ya je ya tambaya su sha karatu. Su ba su a bismillah bismillah bismillah. Sai su buɗa masa ya ƙaru su. An tuna hadisin Jibril alaihi salam ko na Umar ibn Khattab, kai ba ga yadda ta tako kai da gina buɗa mar akai. A ana Allah Allah ya ƙaru su ne. A bismillah aka bismillah bismillah. Tunda hatta jalasa ila nabi ko fa asana rubata ila rubata wa za ka fi alamati da kai ka san buɗa mar akai. To irin wannan sai suka dan ma sahabbai sai suka ga wani jahilin balarabe suka ce sallu tambaye shi Allah saboda mu sha karatu. Amma za an man qabana bau, alqur'ani ya ce minhum man qabana bau wa minhum man tambaya mana waye man qabana bau. Mu muna jin tsoro dan an ce kan ba kai ko bako ne kana da uzi tambaye shi waye man qabana bau. Yace me yasa? Wa kanu yahabunahu, suna jin haibarsa, wa yuwaqqiruna, suna jin nauyinsa. Fa sa'alahu, ya tambaye shi, fa arada anhu, sai ya kauda kai kawai bai ji ba sallallahu alaihi wasallam. In tala talhatu, sai ga tala ya fito. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce haza mimman qada nahbahu, wannan yana cikin wanda yawa Allah alƙawari kuma ya cika. Me yasa? Ranan yaƙin Uhud, ran da aka yi gumurzun da har muna nan mu har yanzu Uhud ba mu warke ba, dan ba ta mana jarraba da aka yi mana Uhud. Kullu musibatin ba da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya jalal, duk musibar da ba samu annabi ba ai ta yi karama, amma in musiba ta kai har ta taba jikin annabi to mu ai an mana. To a ran nan sukuwa ake ta yi. Abubakar ya ce na yi sukuwa sai na ga wani yana yi ta can, na duba na ce Allah sa namu ne, sai na ga wato Talhatun Ubaidillah shi ma na sukuwa yana ƙoƙarin so. Mazaje da yawa sun tashi sun ba da kansu an sare wajen kare manzon Allah. Wannan suna ƙoƙarin zuwa, Talha da ya ga kafin ya iso sara zai sauka sai ya mika hannu ya cafe saran da hannu, aka kwashe yatsunsa. Yace has, annabi ya ce law qulta subhanallah la rafa'atka al mala'ikatu wan nasu yanzuru. Allah ka duba. Yace wallahi da kaji zafin nan kace has da subhanallah kace mala'iku Allah zai turo su daga ka yadda dan ƙwallo ke cin ƙwallo, in na Arsenal ya ci bayan Arsenal suna daga shi haka yan Manchester ko, to wallahi mala'iku su daga ka sama a matsayin girmama. Jama'a na gani kurukuru za ka kasa wannan su yanzuru. Ana gane wannan? To shine ya ce Talha yana cikin wanda suke Allah alƙawari suka ce. Wa fi hadisi Qaila, ya ce a cikin hadisin Qailata ya ce falamma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan al-qurfusa'a ur'ittu min al-faraqi wa zalika haibatan lahu wa ta'ziman. Yace da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, zaman qurfusa shine zaman da mutum zai zauna inda zan iya kwatanta shi a gani. Misali zaman da za a zauna haka, Zaman da mutum zai zauna, wato ya ɗaga ƙafafuwansa haka haka a ƙasa, ya rungume su haka. Ana gane irin wannan zaman in ka zauna a ƙafa? Ana gane shi? To shi ne ake cewa ihtiba, ihtiba da haƙarami. An ce ihtaba, to irin wannan zaman ne. Ana ganewa? Shine kuma ƙurfusa. Ana ganewa? To shine irin wannan zaman. Ya zo cikin hadisi Imam Tirmizi, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an ihtiba'i yawm al-jum'a wal Imam yakhtub, babu ma ja'a fi nahi an al-ihtiba'i wal Imam yakhtub. Musamman babu Imam Tirmizi ya daura a Jami'ar Tirmizi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana irin wannan zama liman na huɗu ba. To ɗayan biyu, akwai malaman da suka soki isnadin, ana ji ko? Saboda rawin da akwai rawi wanda yake majhuli a ciki. Ɗaya, ana ji? To idan kuma hadisin ya inganta, sa iya zama mansuhi, annabi kuma yayi. Kuma in ta yiwu mamu ne kar su liman na kan minbari, annabi yana da dama ya zaman da yake so. Ana ganewa? To annabi ya irin wannan zama, ya ce da ya gan shi ya irin wannan zama sai kwarjini ya ɗauke shi ya tsorata. Ana ganewa? To dama annabi ko yaya kowane irin zama yi ma kwarjinin na alaihi salatu wassalam. Ba don komai ba saboda kar manta da sai na Ali ne, man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ahabbahu sallallahu alaihi wasallam. Ai annabi ko bai hulɗa ba dole a so shi sallallahu alaihi wasallam. Ana ji yan uwa? To shine yawa. Wa fi hadith al-Mughira kana sahabu sallallahu alaihi wasallam yaqra'una babu bil azafir. Wallahi wannan ma yana da tsada matuƙa. Mughira yake cewa in mun zo kwankwasa, sahabbai su kwankwasa gidan manzon Allah, duk inda mun kwankwasa kwan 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 da ya tsuma muke kwankwasa, banda gidan manzon Allah ba ma kwankwasawa da yatsa. Ba an ce kar mu daga murya ba, to wallahi ko yatsa ba za mu kwankwasa a ji muryan, ai muryan yatsa daban muryan baki daban ko. To ko yatsan ya ce kwan kwan kwan, muna ganin mun saba wa latar fa aswata, shi ma yi sauti ko ba sauti ba, har ce muke sawa haka wallahi, saboda la tarfa aswata. Yadda a muryan za mu yi ƙasa ƙasa, a kwankwasawan ma sai dai a ji ƙaran faratun mu. Illa in an ji ta, in ba ji shi kenan. Wa qala Bara'u ibn Azib, Bara'u dan Azib ya ce laqad kuntu uridu an as'ala Rasulullah, dan Allah ka ji, anil amri fa akhir sinina min haibati. Wallahi Bara'u ya ce za mu ina da mas'ala tana ci na a zuci, wa zan tambaya in ba annabi ba? Wallahi sai ayi shekaru, ba shekara ɗaya ba, shekaru, saboda kwarjini na kasa tambayar sa sallallahu alaihi wasallam. Malam mutsawa kai mu haƙuri, annabi akwai daɗi ka jikin. Ana ganewa? Ga latar fa aswata kuɗin ma ya zo ya ce menene? Yawwa, da Allah kaɗan bari mu ƙara wannan koya, tunda ba kullum nake samu in zuwa yi da ni ba. Yau na samu na zo ni ma sai a bar ni in ce ƙoshi saboda na yi guziri, saboda kafin in sake jin yunwa in sake dawa. Ana ganewa ƴan uwa? Alfasul salis, fasali na uku, fi wato hurmatu wa tawqiruhu, alfurman manzo sallallahu alaihi da kuma girmama shi, jin nauyinsa. Yace wa lam anna hurmatan nabi sallallahu alaihi wasallam, alhurman manzo sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi, bayan rayuwarsa, wa tawqirahu, da jin nauyinsa, wa ta'zimahu, da girmama shi, lazimun, ana ganewa, wajibi ne, kama kana hala hayati, kamar yadda yake lokacin da yake dare, wa zalika inda zikri sallallahu alaihi wasallam, wajen ambatonsa sallallahu alaihi wasallam, wa zikri hadisi, da wajen ambaton hadisinsa, ana ji, wasu ma ismi, da jin sunansa. Ka ji sunan annabi yadda ke jin sauran sunaye, kar ka yadda da ka ji annabi Muhammad ka ji jikinka ya ƙare. In ka ji baka ji a zuciyanka, ina da magani.
Ko in ka ji abin da ke jin ya kasa, ina da magani. Me magani? Ka ƙara yawan wa Annabi salati. Da ka ƙara, wallahi zaka ji kusacin ya ƙaru, jin nauyin an faɗi annabin ya ƙaru. Ba wai acting kake kana ƙoƙari ka nuna kamar ka ji bayan baka jin ba. A'a, zaka ji da gasken ya ƙaru. Ka ƙara yawa Annabi salati. Ana ji, yan uwa? Yawwa. Wasu ma ismi wa sirati, da sirarsa, wa mu'amalati ahli, da mu'amalar da iyalan gidansa, wa itrati, da danginsa na kusa, wa ta'zimi ahli baiti, da girmama 'ya'yan gidansa, wa sahabati, da sahabbansa. Qala Abu Ibrahim at-Tujibi, Abu Ibrahim at-Tujibi ya ce wajibun ala kulli mu'min mata zakarahu aw zukira indahu an yakhda wa yakhsha wa yatawaqqara wa yaskuna min harakatihi wa ya'khudha fi haibatihi wa ijlali bima kana ya'khudhu bihi nafsahu law kana bayna yadayhi wa yata'addaba bima addabana Allah bihi. Inji Abu Ibrahim Tujibi ya ce wajibi kan dukkan mumini, wallahi in dai ya ambaci sunan Annabi Muhammad ko aka kira sunan a wurinsa, ya ji yayi khudu'i, ya kankan da kai, yayi khushu'i, ya ji nauyin Annabi, ya girmama sha'aninsa, ya tsaya cak, ya daina motsi. A faɗi Annabi ka ci gaba da abin da kake yi, akwai matsala wallahi, akwai babba babba. Shi yasa ni lokacin da waɗansu suke ta cewa su faɗi ta inda Annabi yake, su ce kaman kowannan, nake ta jin tsoro ko akwai wani babban laifi da dukkanmu muka yi. Allah ji don na karanta, ni a iyayen da na karanta, ba na yi karatun da yawa ba, amma duk wanda ya karanta da ƴan uwa na ɗaliban ilimi da suka fi ni karatu za su zama shaidu. Wallahi duk tarihin firak an samu bambanci har akan zatin Allah. An yi ko ba yi ba? Wani sun yi wa Allah muhalli ko ba su sun wani akwai an samu wanda ya ce Allah na sako daga al'arshi, ce kamar yadda shi ne magana yake sako da kujerar nan, kun gani an taɓa yi wa Allah haka. Amma duka firak ɗin nan akan zatin manzon Allah, wallahi ban taɓa jin wanda ya ware ya rabu ya ji wani abu, saboda ba a iya nufan wurin, ba a iya. Allah bai yadda ko Annabi ya yafe ya ɗaga ƙafa ba, don Allah bai yafe ba. A nan ne Allah bai yadda wa Annabi ko ya ceci mai sukan Annabi ba, shi ma ba ba shi dama ba. Allah ya ba shi dama ya ceci kowa, amma bai ba shi dama ya ceci mai sukan shi ba, don sukansa ba haƙƙin Annabi ne, haƙƙin Allah ne. Kowa ya san bana su'adu me ya jawo abin da ya faɗan fa, da magana ce ake gani wani abu, amma da yake kan Annabi ne aka halatta jininsa. Dan uwansa Bujairu, dan uwan shi Kabunu Zuhair ɗin, Bujair ɗan Zuhairu, wanda shi ya riga musulunta, ya rubuta mana wasiƙa. Kaga an manta da Bujairu wanda shi ya riga kafin musulunta. Da yazo ya bana su ya ce mene innar ya ce ka lubbitu anna Rasulullahi aw adani wal afu inda Rasulillahi ma'mul. Tunda bai musulunta lokacin ba, ana ganewa yanzu ne zai musulunta. Har da yazo inda yake cewa innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu, Annabi ya ce ma ya gyara mar, ba min suyufil hindi ba, min suyufil lahi. Wannan takobin ya fi ƙarfin Indiya. Wai Annabi wani haske ne wanda ake hasko haskaka, kuma takobi ne ɗan Indiya. Ya ce wannan takobi ne daga wani Allah, ya fi ƙarfin Indiya. Jama'a, ya ce ya tsaya cak, wa yaskuna min harakati wa yakuza fi haibati, ya zama ya ji haiban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi da girmamawa, bima kana yakuzu bi nafsu, da yadda yake kama zuciyarsa, laukana bai ne da gashi ga Annabi. Kar a ji an faɗi Annabi ka ji a ai baya nan ba, sai ka inda haka nan asibiti ne, nan littafin Ashifa sunansa, salatin Annabi ne magani, har sai zuciyar ta tsatsan ya cire, ka ji fisguwa ga Annabi, to ba tsatsa. Ka san ƙarfe inda tsatsa ai kura ƙarfe bai jansa. قال القاضي أبو الفضل، قاضي أبو الفضل ya ce wa hadhihi kanat siratu salafina salih, wannan shine siran magabatan mu na ƙwarai, wa a'immatin almadina, da shugabanninmu, ana ji ko magabata. Hadathana Qadi Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdurrahman al-Ash'ari wa Abu al-Qasim Ahmad ibn Baqi al-Hakim wa ghayr wahid fima ajazunihi qalu. Yace Qadi Abu al-Fadl, yace Qadi Abu Abdullahi ya ba mu labari da shi da Abu al-Qasim Ahmad ibn Baqi al-Hakim da waninsu fiye da ɗaya ba a cikin wanda suka mun ijaza, suka ce akbarna Abul Abbas Ahmad Ibn Umar Ibn Dilhafin ya ba mu labari, ya ce haddasa Abul Hasan Ali ibn Firin. Ali ibn Firin ya ba mu labari, shi kuwa karɓo daga Abubakar dan Muhammad dan Ahmad ibn Farj, daga Abul Hasan Abdullah ibn Muntab, daga Yaqub ibn Ishaq ibn Isra'il, daga Ibn Humayd, yace Abu Ja'far al-Mansur, sarkin Abbasiyawa na biyu kenan bayan Abul Abbas Abdullahi dan Muhammad dan Ali dan Abdullahi dan Abbas dan Abu Talib. Shi ma kuma Abu Ja'far din sunansa Abdullahi, abun mamaki, dukkan sunansa Abdullahi, ubansu ɗaya, bambanci su alkunya. Wannan Abul Abbas As-Saffah shine yawa na farko, na biyu ko Abu Ja'far al-Mansur shine biyu, amma duk sunansu Abdullahi, amma uwarsu daban-daban. To shi wannan Abu Ja'far al-Mansur ya hau khilafa bayan ɗan uwansa Abul Abbas As-Saffah ya shekara 20 yana mulki. To shine ya munazara da Imamu na Malik ibn Anas amma masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu Malik, Malik ya ce ya amiral mu'minin, yace ya kai sarkin musulmi, la tarfa sautaka fi hadha al-masjid, ka daina daga murya a wannan masallaci, gara ka daga murya a Kaaba, gara ka daga murya a ko ina akan nan wurin. Allah na da ayoyin hana daga murya, bai sauke su a Makka ko ya sauke? Ku da aran mu aran an sauke? Eh, yawo madaniya ne, Hujurati ai madaniya ce, ayoyin ta 18 ko? Ana ta daga murya a Makka, har ba cin zalin ma da bai a Makka ba. Me ba yi ne na rashin ladabi a Makka ba? Amma inda annabi ya kafa gida ya ce nan ne wurin zama, Allah ya ce to kare in ƙara jin murya ta tashi. Ya ce to kar ka daga murya wannan masallaci, fa inna Allah ta'ala addaba qauman, Allah ya ladabtar da musulmi, ya ce mene? La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryan ku sama da muryan manzo Allah, kuma manya ne ma mutanen. Sannan wa madaha qauman, ya yabi waɗansu kuma, innal ladhina yaqudduna aswatahum inda rasulillah, masu kankantar da muryansu a wurin manzon Allah ya yabe su. Wa zamma qauman, ya zargi waɗansu kuma yace me? Innal ladhina yanadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Wa rahimallahu shaykh al-islam wa sa'adat al-anam, yace ila hujuratin azzama Allahu sha'anaha bi dhanbi munadin hawlaha bi jafai. Yace na hau jirgi na nufi wasu ɗakuna ne da Allah ya girmama sha'anin ɗakunan, wanda ya ɗaga murya bayan ɗakunan ma Allah ya ce wawa ne bai da hankali. Aksaruhum la yaqiluna bi dhanbi munadin hawlaha bi jafai ila hujratin ahala Allahu ala min ar-risi wal fasha. Bere ne to ana ji yan uwa. Wa inna hurmatahu, alhurman manzan Allah, inji Imamu na Maliku yan uwa, yace alhurman manzan Allah, ana ji, mayyitan yana ba a raye ba, ka hurmatihi hayyan, daidai yake da alhurmansa kaman yana raye, ba bambanci. Ana ji, alhurmansa wato yana da rai kaman alhurmansa lokacin in bai da rai kaman yana raye. Fastakana laha Abu Jafar, Abu Jafar haka ya miƙa wuya. Ana ji ko? Wa ma da ufu wa mastakanu ko wallahi bus sabirin. Anan ya kankan da kai ya miƙa wuya da yadda. Fastakana la Abu Jafar wa kala, yace masa ya Aba Abdullahi, alkunyan Maliku kenan, yadda wannan shi ko Abu Jafar, ya Aba Abdullahi, ya Baba Abdullahi, astaqbilu alqiblata wa adu. Kaga yanzu munazara ta kare, ya ba miƙa wuya ko? Yace to ya akarmaka Allah, shin in nazo addu'a kan kibla zan kalla, tunda yanzu ladubban masallacin ya bambanta, kibla zan kalla ko shi zan kalla alaihi salatu wassalam, am astaqbilu rasulullah, ko annabi zan fuskanta? Sai ke kai wali matasrifu wajhaka anu. Maliku ba mai kai bashi amsa kai tsaye, ai tambaya ce ko, dan me zaka kauda fuskanka daga inda annabi yake? Wa huwa wasilatuka wasilatu abika Adam alaihi salam, bayan shine wasilanka wasilan babanka annabi Adam, da shi fa Adamu ya kama kafa. Jama'a, Maliku a matsayinsa na shakundum a ilimin hadisi, in dai Shafi'i ne malamin Ahmad dan Hanbali, Ahmad dan Hanbali kuma su kansu malaman sunna ce suke Imamu ahli sunnati wal jama'a ko haka ake cewa Ahmad almajirin Malik ne ko almajirin Shafi'i ne ko? Shafi'i kuma ana ganewa, Shafi'i kuma almajirin wa?
Almajirin Malik. To Malik, in wannan hadisin na cewa Adamu ya yi tawassuli da manzon Allah, idan malama hadisi na kiringidi shi cewa ko ya inganta ko bai inganta ba, to shi kenan yanzu ka an zo kankan inda Juhaina al-khabarul yaqin, inda Laraba ko eh tunda Maliku ya faɗa, to ai shi kenan. Kuma Imam Shafi na cewa man arada al-hadith fa huwa iyalun ala Malik. Duk mai son hadisi, to shikenan shi a je gidan Maliku a sauke shi. To Maliku ya inganta hadisin da wannan lafazin. Mun san mai Dalailun Nubuwa ya kawo shi, wato Imam al-Baihaqi shi kansa mai Bidaya wa Nihaya ya kawo shi da turuq da aka rawaito shi a cikin al-Bidaya wa Nihaya, shi hadisin tawassulin Adamu ɗin. To wannan kenan. Ila Allah ta'ala yawmal qiyamah, shine wasilan babanka Adamu a ranar alkiyama. Tunda kaga ai kowa sai annabi ya ce shi a filin kiyama ko. Bal istaqbilu, ka fuskanci manzon Allah, inji Malik. Ga Kaba fa, ya ce ka fuskanci manzon Allah. Wasu shafi bi, ka nemi ceton sa, fa yushaffi'uhu Allah, Allah ya bashi ceto akan mu gaba ɗaya. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa ce walau annam izzalamu anfusahum ja'uka, ba ja'u al-qiblata ba, ba ja'u al-qibla ba, ja'uka ya rasulullah. A kora mu kibla mana, ba gafara muke nema ba? Me za ba kora mu kibla ba? Aka ce mu je wa manzon Allah. Ana gane ma? Wa qala Maliku, Maliku to qasu ila an Ayyub as-Sakhtiyani, anta mai Maliku dangane da Ayyub as-Sakhtiyani cikin malamai da Maliku ya riwaya wurin su. Ana ji ko cikin atba'u tabi'i ne yake. Maliku ya ce ma haddathukum an ahadin illa wa Ayyub afdalu minhu. Wallahi ban taɓa riwaya wajen wani ba sai in Ayyub as-Sakhtiyani ya fi shi. Ga kuma dalilin Maliku. Shi Maliku ba ilimi ne ma'auninsa anan ba, bari ka ji dalilinsa. Kamar an ce me yasa? Sai ya ce, sai Malik ya ce qala wa hajja hajjatayn, ya hajji so bi, fa kuntu armuqu, na kasance ina kuramar ido, wala asmu minhu gaira annahu kana idza zukira, bana jin komai daga wurinsa, amma duk lokacin da aka ambaci Annabi Muhammad, kaga ma'aunin Malik shine mi'yar. Duk lokacin da aka faɗi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka, sai ya rushe da kuka, hatta arhamu, ni kaina sai na tausaya masa. Duk lokacin da Annabi Muhammad rugujewa yake da kuka, kuka sosai shar shar, kuma in an faɗa so 10 so 10 ya sake fashe da kuka. Maliku yake shi yasa ban taɓa riwaya a wajen wani da nake ganin girma kamar shi. Falamma ra'aytu minhu ma ra'aytu wa jlalahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam katabtu an, da na ga yadda yake girmama annabi, na ga kukansa, na shi yasa ke kai wannan shi ya kamata na riwaya wurin sa. Ka ji ma'aunin Malik? Ashe ba kasun gumin wanda ya haddace hadisai ne ma'auni ba. Ya yake da manzon Allah, ya zuciyar take. Qala Mus'ab ibn Abdullah, Mus'ab ibn Abdullah ce kana Maliku idza zukira nabi sallallahu alaihi wasallam yatagayyaru launu. Shi ma Maliku bari ku jira sa. Mus'ab ibn Abdullah ce wallahi Maliku in an ambaci annabi kullum sai mun ga kalan launin sa ya canza. Wa yanhani, sai ya kasa kasa da kai har hatta yasuba alaina, hatta yasuba zalika ala, har abun sai ya mana wahala sosai yadda yake sukar da kai ya kasa da kai ya shiga wani yanayi. Faqila lahu yawman fi zalika, wata aka alaga aka maka Allah me haka? Yace wai ai ba ku ga komai ba, law ra'aytum ma ra'aytu lama ankartum alayya ma tarawun. Wallahi da kun ga abin da na gani, wallahi ba za ku taba tambaya na ma wannan har kuna inkari ba. Walau walaqad kuntu ara Muhammad ibn al-Munkadir, ni kuma wallahi kullun nakan ga Muhammad dan Munkadir, wa kana sayyidul qura'i, kun san dai babban malamin cikin malaman qira'a. La nakadu nas'alu an hadisin abadan illa yabki hatta narham. Ba mu taɓa cewa akar makallahu hadisna an rasulillah, wallahi sai ya rushe da kuka, sai ma mun yi ta bashi haƙuri. Yanzu ba hadisin muke so ba, yayi haƙuri yayi shiru, in so mu ko mu tashi mu tafi gida. Wa laqad kuntu ara Ja'far ibn Muhammad, to kai wannan jikan ma manzon Allah ne, Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq dan Muhammad al-Baqir. In ji Maliku ya ce wallahi duk randa nakan ga Ja'far ibn Sadiq a al'adansa, wa kana kathirar du'aba, mutum ne mai son raha da kaɗan jefa zolaya haka.
Radiyallahu ta'ala anhu alaihi salam. Ana ji wata basuma da murmushi. Bai za su kira inda annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga dai jika annabi ne. To shi ba annabi ko wasan kaka da jika ba a yi da shi. Wannan fa jikansa ne. Amma shi ma so 10 aka ambaci annabi, so 10 yake canjawa. Kaga jininsa ya kafe ya zama yalo shar. Jikan manzon Allah ne. Ba zai ji irin a yan gida ina girma annabi ya wuce haka. Wa ma ra'aytu yuhaddisu an rasulullah sallallahu alaihi illa ala taharati. Malik ya ce ban taba ganin Jafar Sadiq zai karanta mana hadisi ba wallahi sai yana kan alwala, yana kan tsarki. Ka san Maliku cikin ɗalibansa ne. Wala qad talaftu ilayhi zamanan, na yi kai kawo ina zuwa wurin sa tsawon lokaci, fa ma kuntu arahu illa ala salasi fisal, ban taɓa zuwa ba sai in same shi ɗan abuwa uku, imma musalliyan, ko in same shi yana sallah, aw samitan, ko yana shiru, ko imma ya karanta Qur'ani, ko yana karatun Qur'ani. Wala yatakallamu fi ma la ya'nihi, baya magana cikin abin da bai dame shi ba. Wa kana min al-ulama'i wal ubbad allazina yakhshawna Allah ta'ala azza wa jalla, yana cikin malamai abidai waɗanda Allah ya musu shaida, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wa laqad kana Abdurrahman, ana ji, Ibn al-Qasim yazkuru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman dan Qasim ya kasance yana ambato annabi sallallahu alaihi wasallam, a fayunzar ila launihi, a duba launinsa, ka annahu nuzifa min dam, yadda ka san an zuke marji sai gaba ɗaya zama yalo shar, kamar yadda shi wancan Jafar Sadiq yake. Wa qad jaffa lisanu, harshensa ya bushe, fi fami, a bakinsa, haibatan minhu li rasulillah, saboda jin kurjinin manzon Allah. Walaqad kuntu ati Amir ibn Abdullah ibn Zubair, na kasance nakan zo wajen Amir dan Abdullah dan Zubair, fa za su kira inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya mujahid sallallahu alaihi wasallam, baka yayi kuka hatta la yabqa fi aini dumu, har sai gaba ɗaya ƙwallon sa ta kare kaf, idon sa ya kafe, ba sauran ƙwallon. Wa qara'atu zuriya, wannan fa duk salafus salih ne. Imam Zuri, shehin malamin nan, malamin su Malik, shi ma malamin ke ba da shaida a kansa. Ana ganewa cewa wa kana min ahani an-nasi wa aqrabihim, fa idza zikra inda nabi sallallahu alaihi wasallama fa ka'annahu ma arafaka wala arafta. Mutum ne fa mai yawan yanayi cikin jin daɗi, yanayi na farin ciki kullum ka gan shi, kuma yana kusa da jama'a, bai janyewa daga jama'a, amma ana faɗin annabi ta Zuri bai san ka ba, kai ma baka san Zuri ba, wallahi bai san ka ba. Da an faɗi annabi to bai gan ka ba, bai san ka ba, kai ma baka san shi, ka nemo wani Zuri. Laqad kuntu ati Safwan ibn Sulaim, ya ce nakan je wajen Safwan dan Sulaim, wa kana min al-muta'abbidina, ya kasance a cikin malamai masu yawan ibada, ya rasu ya ta shekara 124. Al-mujtahidina, fa idza zukira annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ambata annabi wurin sa shi ma kukan yake. Fala zala yabki hatta yaqumu an-nasu anhu yatuku, mutane su gaji da bashi haƙuri, kai shiru ya isa haka, har a tafi a bar shi bai daina kuka ba. Da ba har wani almara ke wai wani alƙali kullum ya zo ya zauna a kotu, da an zo faranta magana an faɗi Allah aka faɗi annabi kawai sai zana yi ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka, sai zama shari'a ba zai yi kullum a watsi, kullum a watsi. Sai aka to ya za a riƙa shari'a haka, za a riƙa kullum majalisun shari'a zama majalisun kuka, ya za a yi? Ah sorry, malami ne mai ba da karatu, kullum an zo aka fara da Allah da salati annabi, sai karatu ya ga sai ta kuka. To yanzu ya za a yi da wannan? Sai aka ce a nemo abincin gidan alƙali a kawo mara. Ka san malamai da tsantseni suna kyama abincin alƙali lokacin ko da na halal ɗin ba. Ana ga kanka ko wanda bai ci rashin ba suna tsoron ci abincin sa. Wai sai da aka samu ya ci abincin gidan alƙali tukun zuciyarsa ta yi ƙarfi. Wato kamar rikka ɗin ya ragu. Ana ganin wai sannan iya ba da karatu, aka ce to yanzu ne za a iya amfana da shi. Wato wai za wannan ya tabbata ko bai tabbata ba, akwai rams a ciki da zai ba mu cewa ya mutanen suke jin annabi. Waruya an Qatada da annahu kana idza sami'a alhadisa akaza al-awil wa zawil. Haka Qatada duk lokacin da ya ji hadisi annabi sallama shi ma haka zai ta wayo, yana kuka, yana kai ka bai nutsuwa. Walamma kasura ala Maliki Annasu qila lahu law ja'alta mustamliyan yusmihum qala faqala qala Allah ta'ala la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Da aka yi yawa, mutane suka yi yawa kan Maliku, aka ce aka rawa kallahu yanzu kan to ka sa wani mana, in yaso sai a faɗa sai ya ɗaga murya, in ka biya da a hankali za ce Shehu ba muna yi haka ba. Misali in mun yi bako, ba malam zai magana a hankali da larabci sai wani ya ɗaga murya ya gaya mana ba, ana yi ko ba yi? To aka maka Allah ko za a nemi wani malami ce a la tarfa wasa da kuma ƙasar nabi kaza a masallaci annabi yake ba da hadisi. Allah ya ce kar mu daga murya mu daga, sai dai a karɓi abin da ya sauka na karatu a haƙuri da rago. To wannan kenan, mun zo ƙarshen wannan babu insha Allah. Yake cewa hurmatu hayyan wa mayitan sawa, alfurma annabi yana da rai da ya rasu ɗaya. Kage ya nuna hadisin Umar ɗin nan na istisqa'i, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyika wa inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyika fatasqina fahana natawassalu bi ammi nabiyyika fasqina saqahu kazal faruqu bil ammi ammihi ko aka shewa ya ce ko. To ya nuna ashe ba wai Umar yayi tawassuli da Abbas ba ne saboda wai alfurma annabi ya rabu dan ya bar duniya. A'udhu billah, ma'azal ko kusa. Alfurma annabi yana da rai kamar ya inda ya halatta tawassuli shi ya da rai Umaru yayi, ashe daidai da in bai da rai sallallahu alaihi wasallam. Rasuwa sai dai ta kara annabi daraja da girma ba ta rage, don kullum ƙara kusaci yake wurin Allah, tunda zaɓi Allah ya bashi. Inna abdan min ibadillah khuyyira lahu ma bayna fi dunya ma bayna inda Allah faktara ma inda Allah. Ba haka ya ce ba? Abubakar ya fashe da kuka ko? To kaga da wancan bai bai da bai zama haka ba. To haka Muhammad ibn Sirina, malami mai fassara mafarkin nan, suka ce wa kana ibn Sirina rubbama ya daku, sau da yawa yakan yi dariya, amma fa idza zukir inda hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam khasha, da an faɗi sallallahu alaihi wasallam sai khushu ya kama shi. Haka Abdurrahman ibn Mahdi idza qara hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam amarahum bis sukut, duk lokacin da zai hadisi yake kowa ya shiru, annabi ne zai magana, ni nawa kawai isarwa. Da haka an ce ai shiru, la tarfu aswatakum fawqa sautin nabi. Wa yata'awwalu annahu yajibu lahu min al-insati inda qira'ati hadisi ma yajibu lahu inda sama'i qawli. Saboda shi tawilin Ibn Sirina, Ibn Mahdi, yadda ya wajaba in annabi a gaban mu yana magana mu tsit, to duk lokacin da Malam Mustafa a dinga ke karanta mana Tirmidhi a masallaci a nan ko irin wannan karatu, to ba imam abin da yake mana karatu ba, annabi ke magana hadisi, muna mu shiru. Za mu kwana nan insha Allah. Allah ƙara mana son manzo Allah, ya raya mu akai, ya kashe mu akai, ya tashe mu a karɓar kansa. Allah ya saka muku da alheri. Imam Mustafa, Allah ya saka mu da alheri, Allah ya ƙara mana soyayya, ya raya mu akai, ya kashe mu akai, ya tashe mu akai albarka sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Na'am. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.